Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Shin ko ka san yadda za ka yi ka mai da rubutu ya koma middle in size, ko kuma ya koma manya-manya, ko kuma ya koma ƙanana-ƙanana a cikin Facebook ɗinka Lite? So don ganin wannan hanyar da za ka yi ka mai da a rubutun ka ya koma ƙanƙana, ko kuma ya koma manya-manya, ko kuma ya koma a middle in size a cikin WhatsApp a Facebook Lite, so ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ka manta dai, idan ka sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So abinda za ka yi, za ka je ka nemo a WhatsApp Lite. Wannan a shi tsarin a WhatsApp Lite da ke yi bai a cikin WhatsApp normal a. So bayan ka shiga cikin WhatsApp Lite, ya buɗe ma wannan fuskar kamar haka, sai ka je ta sama wajen madannan nan guda uku, waɗannan 'yan madannan guda uku na ɓangaren dama. Bayan ka danna sun, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka je ka nemo wajen da aka sa settings. So in ka je wajen settings, abinda za ka yi, kana shiga wajen settings, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, sai ka nemo a wajen da aka sa font size medium nan. In ka duba a rubutun yana kan medium, middle in size kenan, in size yana kan kenan, su ba manya ba kuma su ba kankana ba, a kan tsarin da yake kenan. Sai ka danna nan in kana so ka canja. In za ku gani, za ku ga large, za ku ga medium, za ku ga small. So in small ne ko danna wannan, ba za ku gani. Kun gani, in ko duba yanayin posting din rubutun nan, gashi nan, wannan rubutun za ku gan shi ƙanana ƙanana, kankana, ya koma kankana. So in kana so kuma ka canja shi koma zuwa manya, za ka danna nan ne still. In ka danna wajen gefen a wannan madannan da na gaya mana, sai ka je wajen settings. So in ka je wajen settings, sai ka ƙara nemo wajen da aka sa a font size. Kaga small, za ku ga anan din an rubuta small yanzu. So sai ka shiga. So kana shiga, manya ne, large. So in ka duba za ku ga rubutun gashi nan. Wannan rubutun ɗazi kankana ne, amma yanzu gashi ya koma manya-manya. So yadda zaka na gani dara-dara a idonka, ko da a ce ba ka gani mai kyau sosai sosai in rubutu kankana ne, so in ka sa manya-manya zaka na kallo, zai taimaka ma haka ƙwarai da gaske wajen kana kallon rubutu manya, ko da mutum ya yi amfani da keyboard ƙanana. So kai in ka sa a Facebook ɗinka, ka sata wannan tsarin, ko da mutum ƙanana ya rubuta tare daga wayansa, in ya yi posting ɗin wannan rubutun, kai kuma in ka sa wannan tsarin, Facebook za ta sa ma wannan rubutun ya koma manya-manya. So in medium ɗin ne wanda muka bar shi, wanda a shi Facebook ɗin yake farko a kai, shi ma sai ka je ka sa duk dai wanda kake so. Zaka zo ka sa wannan wajen setting ɗin a nan dai ake zuwa ake sawa, ba wani wahala bane da shi. Kana zuwa kawai zaka sa, bai fi abu sakan 2 zuwa sakan 3 ka riga ka sa ba. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka. So thank you.